اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sada mu da rahama, Allah ka girmama ladanmu, Allah ya kyauta ƙarshenmu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka annabi. Kullum sai ka dinga ji a radiyo ana cewa wani ya ɗau taɓarya ya maka wani ya mutu, wani ya caka wuƙa, musamman yara marasa sana'a da suke ƙwacen waya. Wannan musiba ta shiga ko'ina, maganinta addu'a. Su masu wayar a yi musu addu'a Allah ya kiyaye su. Su yaran 'yan ƙwacen waya a yi musu addu'a Allah ya sauke masu, Allah ya ba su sana'a wadda za su kyamaci ma karɓar wayar wani. Ba a tsinewa wanda yake yin abu mara kyau, addu'a ake masa ta alkhairi. Kada a tsinewa 'yan shaye-shaye, 'yan fyaɗe, 'yan waye, ba a yi, addu'a ake musu. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema wai shi mai yawan sha'awa ne a yi mar izinin ya yi zina. Kaga wataƙila ma ba a san me ya yi ba kafin ya zo gurin Annabi. Musulunci baya irin wannan bincike-bincike, yana amfani da zahiri. Wataƙila da ya yi kasassaɓarsa, Allah shi ne masani. Kuma za ka iya kiransa sahabin Annabi ne, duk da ya zo da kalma ta rashin kirki, amma sahabi ne, ya fi daraja. Duk yanayin da ya ɗauka, manzo Allah ya ce ya matso, mutane za su ca a kansa, Annabi ya ce matso, kana so a yi da babarka, yarka? A'a. Duk ya nuna mar ko ne ya ce a'a. To duk wanda ka gani uwa wani ce ko yar wani ko kaza kaza, manzo Allah ya dafa ƙirjin sai ya ce Allah ke masa gafara, Allah ka shirye shi. Tun daga nan bai sake jin sha'awar wani abu ba. To shi zunubi ba zagin mai zunubi ake ba, a'a, addu'a ake mar. Shi kai mar addu'a, kai ma kai wa kanka addu'a, baka wuce kai ma kai irinsa ba. Manzo Allah yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka, shi aka cuta ko kuma mai cutar ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, to wannan an cuce shi, zan taimake shi, to wannan kuma macuci ne, ya zamar? Annabi ya ce ka hana shi yin zalunci, ka taimake shi. In kaga wani zai zaluncin, to hana shi, to shi kenan ka taimake shi. Shi kuma wanda aka zalunta ka taimaka mar, shi ma ka taimake shi. To wannan yara abin da suke ya wuce gona da iri. Maimakon wayar hannu sai a nuna ma wuka ko wani abu, a burma ma wuka a ciki, saboda wayar naira 3,000, 4,000, 5,000. To Allah, samari a ji tsoron Allah. Ran da Allah ya sa ka zama wani babban mutum, kana makaranta, dan da yawa waɗansu 'yan makaranta ne. Ran da Allah ya sa ka zama wani babban mutum, ko ka shiga siyasa, ko aikin gwamnati, ko ka zama wani alƙali, in ka tana irin wannan abin da kai, za ka dinga yin da na sani. Kuma wanda ka kashe ya tafi lahira saboda wayar hannu. Ya za ka yi mar? Ya za ka yi da kalmarsa ta la ilaha illallah? Eh? Kila lokacin da ka caka masa yana salati, kai kuma waya ce a gabanka, kuma wayar nan waya da ka ɗauka me za ta yi ma? Duk abin da za ka sai da ita bai wuce ka ci abincin kwana 2 ko 3 ba. To, don Allah ‘yan uwa, na jan hankalin mu samari, saboda gurin tafsiri da masallaci da kasuwa mutane ne iri-iri, kowa da irin yanayinsa, kowa da irin zuciyarsa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Bukhari, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da Muslim, Turmudi, Nisa'i, Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mar yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwal ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fi dima'i. Waɗanda suka kashe mutane da gangan su za a fara yi wa hisabi, kuma ka san ina za su? Jahannama. Domin wanda ka kashe zai riƙe ka filin alƙiyama, jinin yana zuba a jikinsa, kuma Allah ya fi kowa sani. Mala'ikan yana hagun ya rubuta, na dama ya yi shaida, Allah kuma shi ne babban mai shaida. Ya za ka yi a kan wayar hannu? Kishiya, ya za ki a kan kishi? Kin kashe kishiyarki, kin kashe ɗan kishiyarki, ko dan baki haihu ba, ko dan ta haifi namiji ke kin haifi mace. Abin da yake ranki ba maganar kishi ba na soyayya, a'a, gado. Ɗan da ta haifa zai babban gado, ‘yar da kika haifa za ta yi ƙaramin gado. Har kin kashe mijinki tun yana da rai, kina neman gado, me ya zafi? Ko ɗan kishiya. Kuma mun samu labari akwai malamai na allo waɗansu suna yi wa almajirinsu a rashin tausayi, su ɗau almajirinsu sa hannunsa a cikin ruwan zafi, wai bai kawo sadaka ba, ko bai kawo kaza ba, ko abin ya kai shi ma ƙarshe rashin lafiya ta kai shi ga mutuwa. Kaga an buɗe bayan yaro ƙarami, ɗan ƙanƙanin yaro, bulala ta fi 30 a bayansa, kawai wai ya yi laifi. Bulala bayan ya yi ruɗu-ruɗu, a buɗe a nuna wa 'yan jaridu, a ɗauka a talabijin, a faɗa a radiyo. Yanzu baka tsoron Allah malam, baka jin tsoron Allah. Yaro ƙarami ɗan almajiri, ɗan laifin da ya bai kai ya kawo ba, ko a makaranta ko ya laifi shi da yara, ka buɗe bayansa ka dinga tafka masa dorina, ka farfasa masa baya. A ji tsoron Allah. Kai ba mutum ba, jakinka da yake ɗauko ma mangala ku je gona, ka sami itace kana caccaka masa a Kwankwaso wajen ya sauri, kana dukansa. Ba don Allah ya hore maka shi ba, idan ya tutsu ya jefar da kai, ija da baya ce taho don iyayenka. Kai ka fara mu Allah ko ku jama'a, in banda Allah ya hore maka jaki, ya kake tsammani? Ka isa ka dake shi? Wallahi baka isa ba, baka isa ka dake shi ba. Amma Allah ya hore ma shi, ka hau ka ɗauka makaya, ya tafiyar wuni, ya tafiyar kwana, ka je gona ka ɗora makaya, Allah ya yarda, to ka kyautata masa man. Annabi ya ga wani mahauci ya jawo tun akuya, yana janta, yana janta, tana kuka. Sai ce, akuya ki haƙuri, haka Allah yi. Kai kuma malam mahauci ka ja ta a hankali da Allah. A adalcin musulunci ne ya ce, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan za ku yanka ku wasa wuka. Kai da za ka yi yankan, in ka fara ka huta da wuri, akwai kaifi. Ita dabbar da za ka yanka ita ma ta yi saurin mutuwa, ita ma ta huta. Kar ka yanka wukar ba kaifi, kikir kikir kikir, tana ihu tana kuka, kai kuma kana kikir kikir ba kaifi, ka kashe ta sau biyu. Ina ma da ka gode wa Allah da iya da ka yanka ka ci. In bai yadda ba, ba za ka yanka ba. Ko ragon gidanka ne za ka yi laye da shi, da Allah ya sa markun ne yana ji, ran da ka je ka tsuguna kana ba shi dusa, idan ya fake ka yadda ke cikinka, sai ku tafi tare. Kai ka tafi lahira, shi ma ya tafi lahirar. Amma Allah ya hore ma shi. To malam, balle dan adam. Ku daure ku yi haƙuri jama'a, a daure a yi haƙuri, a dinga kai zuciya nesa. Shaidan ne zai dinga gaya ma da zuciya, kana tafiya da babur ko mota, sai ce a ce dai mai karo. Kai, shaidan ne da zuciya, a ce dai rijiyar da na zuciya, a ce dai in fada, kuma in ka fada ba za ka fito ba. Kai da muke fada da wani, ina ma na riƙe masa makogaro in hana shi numfashi. Shaidan ne. Da Allah, yan uwa da yan siyasa da yan kasuwa da almajirai, kuma akwai almajirai da aka ce wai suna yin makaru ko suna yin tsafi.
Suna sihiri wa 'yan uwa. To ni na ganin ma almajiri a ce yana makaru, ina almajircin yake? Wai ma ana kisa da Yasin. Yasin, Annabi ya ce kalbul Qur'an, Yasin zuciyar Alqur'ani ce, zuciyar Alqur'ani. Suratu Yasin, Annabi ya ce lima ƙuri'a ma'u zamzama lima shuriba. Suratu Yasin, duk abin da ka karanta kana neman biyan buƙata gurin Allah, duniya da lahira, Allah zai baka, amma ban da kisa. Alƙur'ani baya kisa. Ruwan Zamzam in ka ɗauka za ka sha, duk niyyar da ka kurɓa ka sha, Allah zai biya maka. In karatu ne, in rashin lafiya ne, kana nema Allah ya baka lafiya, ko me kake nema, in ka sha Zamzam, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka lafiya. Kuma ka jarraba ka gani, Allah zai baka lafiya. To do Allah ya uwa, kishiyoyi, matan uba, uwa ba ta gida, kina tare da ɗan kishiya, har ki abin da za ki kashe shi. Ko a ce matar aure ta zuba wa mijinta a menene na bera? Na wai shinkafa bera, ta tabbata in an ci mutuwa ake. To wa man yaqtul mu'minan fa, ya kamata a ƙara sani, duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan, da gangan, Allah ce fa jaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutar jahannam, khalidan fiha, kuma da wama zai a wutar. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wala anahu, ya tsine mar albarka. Mu tsaya a nan ma kawai, a ce Allah ya tsine ma albarka. Ke kuma kin haifi ɗa dan bai da uba, kin je kin kashe shi, kin kashe mai mumini, kin kashe mai rai. Ya zaki da wannan? Ya zaki da tahowa ya daga duniya? Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitrati. Ko a Enugu aka haifi yaro, ko a China aka haifi yaro, ko a Japan aka haifi yaro, ko a Ingila aka haifi yaro, zai taho da kalmar shahada. Sai in ya samu iyayensa Yahudawa ya zama Yahudu, ko Nasara ya zama Nasara, in mumine ne ya zama mumini. To da Allah yan uwa, a riƙa kai zuciya nesa wajen haƙƙin rai. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai ya yi rai, bai bar shi a hannun kowa ba. Allah shi kaɗai ya yi rai, bai ba da rai a hannun wani ba. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ne yake fa'alin ne limai yadda yake so. Allah Tabaraka wa Ta'ala to shi ne ce a wani ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fid dima'i. Imam Nisa ya ce Aba Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibu sab'a mubiqatin, ku nisanci abubuwa guda bakwai, ku nisanci miyagun abubuwa guda bakwai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka ce ya Rasulullahi, menene? Annabi ya ce ashirku billahi, haɗa Allah da abokin tarayya, ka zama matsafi, wa sihiru, da yin sihiri. Ai an yi wa Annabi, Allah ya sauka masa da Falaki da Nasi, aka jefa cikin wata tsohuwar rijiya, manzo Allah bai tashi ba, yadda wasu malamai suke faɗi. Har da aka zo ana cewa ai abu kaza ne aka sa a cikin rijiya, abu kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne, aka warware, manzo Allah ya tashi. Amma an gwada ne a kansa don mu san ana yi, amma wanda suka yi ba su da tasiri a kansa, sallallahu alaihi wasallama. Wa qatalin nafsi allati harrama Allahu illa bil haqqi, da kashe rai, ka buge mutum da mota kana kallo, ka buge mutum da babur ka san zai mutu, ka ɗage sanda wadda ka san in an yi duka a ƙirji ko a wuya ko a ka za a iya kisa. Amma kamar bulala tana da wuya a ce an daki mutum da bulala za ta yi kisa ko? Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, wannan wallahu alam. Wa akalu malil yatimi, da cin dukiyar maraya, wa kullum riba, da cin riba, da kuma gudu ranar yaƙi, ana yaƙi ka gudu, da kuma ka jefa mace mumina ba gaira ba dalili, baiwar Allah.
Bata ji ba, bata gani ba, ka jefe ta da zina. Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lazawali duniya, wannan duniya ta gushe, wannan duniya ta gushe, a hawanu alallahi min qatl muminin bi ghairi haqqin. Wallahi duniya ta tafi gaba ɗaya, wallahi ran mumini a wajen Allah yana da tsada. Wallahi ran mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wallahi yana da tsada a gurin Allah. Ina ba za ka iya saya ba. Wallahi ran mumini ba zai sau ba. Duniya ta gushe. Annabi ya yi ɗawafi a Ka'aba, ya ce Ka'aba, me mafi daɗin ƙanshinki Ka'aba, da girmanki da kaza? Sai ce alfarmar mumini a gurin Allah ya fi alfarmarki. Alfarmar mumini ya fi alfarmarki. Kuma na gaya muku, na maimaita, malamai suna tabbata a radiyo, a talabijin, yaƙi ake yi, yaƙi ake yi. Wani sahabi ya ɗaga takobi zai maka ma wani kafiri, sai ce la ilaha illallah, sai ce a ƙarya kake, sai maka mar, sai kashe shi. Bayan an gama sai ce bari in gaya manzo Allah abin da ya faru. Ya Rasulullahi, muna yaƙi kaza da kaza kaza. Annabi ya ce ka kashe shi? Ya ce eh ya Rasulullahi. Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Annabi ya yi fushi, fuskar annabi ta canza. Kai me ka faɗa ka zama musulmi? A wani ruwaya kuma akwai wanda ya ce ya Rasulullahi, ai tsoro ya ji. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani? Dan me baka yi amfani da zahiri ba tun da ya faɗi kalmar shahada? Annabi ya fushi. An binne wani mutum, ƙasa ta turo shi, aka sake binnewa, ƙasa shi ma wani ya kashe, ƙasa ta turo shi, ta kuma binne shi, ƙasa ya Rasulullahi mun binne wani, ƙasa ta turo shi. Sai suka sake kuma suka ce wataƙila makiya ne suka tone shi. Aka sake binne, ta kuma turo shi. Suka gaya annabi. Annabi ya ce ƙasa ta karɓi wanda ya fi shi sharri, wani musulmi ya kashe da gangan. To da Allah yan uwa, mai hattara da 'yan siyasa da mu almajirai da ake cewa muna yin tsubbace-tsubbace da malamai. Malamai ba sa yi, sai dai almajiri. Amma cikakken malami, inna ma ya khashallaha min ibadihi al'ulama. Malami ba zai abin da zai kashe dan uwansa musulmi da gangan ba. Kishiya da kishiya, a yi haƙuri, a yi haƙuri da juna. Duk abin da Allah zai bata zai baki. In kina buƙata soyayya, an ce wani bawan Allah, ba hadisi ba ne, wata ta zo gurin malami ce tana son ta mallake mijinta. Kina son ki mallake shi? Eh. Eh, to abin da za a yi, ki kawo mun mesa mai rai, amma ke za ki kawo mota. Ta ce ba komai malam, zan kawo. Tana tambaya wai aina ake samun mesa ne? Aka nuna mata akwai a wajen suri, akwai aina. Sai ta nemi nama ta zuba a ƙwarya, ta je gindin suri inda aka ce mesa na fitowa, sai ta ajiye mesa. Ta fito, ta ji ƙanshin nama, ta shiga cikin ƙwarya, ta cinye nama. Ta zo ta ɗauki ƙwarya ta koma gida. Washe gari ma ta kuma kawo nama. Mesa ta kuma jin ƙanshin nama, ta fito ta cinye nama. Kwana na uku sai ta ƙi kai naman, sai ta kai ƙwarya ta ajiye. Me yasa ta fito bata ga nama, ta shiga cikin ƙwarya ta zauna. Ta taho ta lallabo a hankali da mayafi, ruf ta rufe ƙwarya. Sai ta ɗauko ƙwarya da mesa a ciki, sai ta wajen malam. Malam na hango ta ce menene hannunki? Ta ce a mesa. Ce tsaya nan, tsaya a nan, karki ƙara sunan. Ta alga ta ai kaga ce in kawo. Ya ce tsaya ki ban labari ya haka ke kamo ta. Ta alga ta malam, kaji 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 yadda na yi. Ya ce to ba abin da zan baki, ko ma ki wa mijinki biyayya yadda kike wa mesa biyayya, za ki mallaki mijinki.
Ai kisa hatsari ne. Law anna ahli samawatihi wa ahli ardihi ishtaraku fi dammi mu'minin la dakhalahum Allahu nara. Wallahi da mutan sama za su haɗu da na ƙasa, wallahi su haɗu akan jinin mumini guda ɗaya, wallahi tallahi Allah sai ya kifa mutanen auta. Qatal muminin a'zamu inda Allahi min zawali duniya, in ji Imamun Nasa'i da Bai Haƙi. Wallahi kashe rai ya fi sauƙi a wajen Allah da gushewa duniya. Allah fa ya san yadda hikimarsa da ya busa rai, kai baka sani ba, kai baka sani ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa kuma ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani don albarka annabi. Kuma kar ka taimaka wajen kisan kai. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala qatl mu'minin bi shadar kalimatin laqiya Allah bakatuban baina ainihi aisan min rahmatullahi. Wanda ya taimaka wajen kashe musulmi mumini ko da kalma ɗaya, an gane kalma ɗaya? Kamar ka ce da larabci uk tul kashe, to baka karasa baka ce uk, ko ka ce ka nufinka kashe, sai ka fara cewa ka ɗin, to a gurin Allah kisan ya tabbata a hannunka. Idan mutane 1000 suka kashe mutum ɗaya, dukkaninsu gaba ɗaya sai an kashe su. Sun taru akan mutum ɗaya sai an kashe su. To ƴan uwa, da Allah da annabi mu daure. Annabi na cewa man ana ala dammi mri'in muslimin, wanda ya taimaka wajen jinin musulmi bi shaɗar kalimatin, da kalma guda ɗaya, kutiba baina ainihi yawmal qiyama ayisun min rahmatullahi. Ranar alƙiyama za a rubuta a goshinsa an yanke masa ƙauna daga rahamar Allah, ba shi ba rahamar Allah. To yan uwa musulmi, ya za mu yi? Muawiya, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu, kowane zunubi ana sa rai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi gafara, illa rajulun ya mutu kafiran, sai wanda ya mutu kafiri, aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko mutumin da ya kashe mumini da gangan. Imamun Nisa'i da Hakim sun ruwaito wannan hadisi. To yan uwa, mu yi ƙoƙari don Allah don annabi, mai ja hankalinmu, mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri, mu riƙa yin haƙuri da juna. Idan rai ya ɓaci sai a yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu nan sai abin Allah ya sassauta maka abin. Mataƙar ranka ya ɓaci, za ka yi ka sassaɓa, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka huta. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Muna magana akan matan Annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan mata na annabi iyayen duniya gaba ɗaya. Wato abin da ya faru a Saida Aisha, ai ita ce ta fara tono magana har annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo in sallame ku, in ba ku jin daɗi in sake ku. Karatun da muka yi jiya ko? Ai ban gaya muku dalilin ba. Babar mu ce ta yi fushi, Aisha, kafin ta taɓa ɓarar da kayan kishiyarta ta fasa kwanukan. Annabi ya ce babar ku ta yi kishi. To babar mu a Saida Aisha ita.
Ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ɗan jin daɗin nan haka na ɗan lokaci. Annabi ya ce to gaskiya ni dai ba ni da shi. To sai ne sai aya Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko da Annabi aya cewa ya nisa ya yi wa nabi kulli azwajika in kuntunna turidina hayata dunya wa zinatuha, wa aya ta baya da muka yi karatu jiya. Manzo Allah sai ya kira Aisha, shi Aisha ce zo za mu yi magana ni da ke. Allah ya sauka min da aya ya ce in gaya muku in duniya kuke so da adan duniya ku zo dan ba ku jin daɗi ɗan kaɗan mu rabu. In kuma Allah kuke so da manzon Allah da ranar lahira, to Allah ya yi muku tanadin lada mai girma. Aisha da yake shawara da mahaifinki Sayyidina Abubakar, ke shawara da mahaifiyarki Umar Ruman, ta ce ya Rasulullahi, na zaɓi Allah, na zaɓi Annabi Muhammad. Manzo Allah sai ya murmushi, ya ji daɗi kafin soyayya, yana son ta. In wata matar Annabi ta taɓa Annabi ya ƙi dariya, tana iya barwa Aisha kwananta. Aisha, na bar miki kwana na ki sa Annabi yayi dariya. Ina fata kuna ganewa. Ki sa Annabi yayi dariya. Ta san yadda take jansa, ta san yadda take masa naci, ta san yadda take jawo hankalinsa, ba da faɗa ba ko bakar magana. Wata ran ta ce ya Rasulullahi, gona ce da wadda aka yi kiwo da sabuwa wadda ba a yi kiwo ba, wacce ce tafi? Kun yi shiru saboda babu mu ce ko? Tana nufin ita budurwa ce aka aure ta. Kun gane? Sauran zawarawa ne. Kun gane? E, kishi ne irin wannan mai kyau, ba na faɗa ba ko jidali ko bakar magana. A'a, ku mata ku je da ake hikima ake yi. Wata rana matan Annabi suka yi shawara, sai Fadima, ki je wajen babanki ki gaya masa, ki ce yayi mana adalci cikin 'yar Abubakar. Sun ma ki kiran wai sunanta. Fadima ta tashi ta je ta samu Annabi suna zaune da Aisha, ta ce matanka ne suka turo ni. To me ya faru? Sun ce ka yi musu adalci cikin yar Abubakar. A sai da Aisha ta ce sai in kalli fuskar Annabi, sai in kalli Fadima, sai in kalli nan, sai in kalli nan. Sai Annabi ya ce Fadima, ta ce labbaika ya Rasulullahi. Ya ce kina so na? Ta ce ƙwarai ya baba. Ya ce to ki so wannan. Sai ta juya ta je ta kasa magana. Sai Zainab ta ce ni bari in je. To ta yi ɗanyi kamanneniya da ita, ita daga sama Allah ɗora wurin, ita ma tana ji da kanta. To suna kishi daidai gwargwado. To a wannan akwai lokacin da suka taba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi fushi ba, ya ƙaurace. Karka ce wai baka isa ba, wai matarka ba za ta ɓata maka rai ba, ba za ta taɓa ka ba, ba za ta yi ma kaza ba. A'a, waɗanda suka fi ka an yi musu. Da suka taɓa babanmu gaba ɗaya, sai da ya ce wata guda ba zai shiga wajensu ba. Kwana 29 ya zo zai shiga, sai ɗaya daga matan ta ce ai saura kwana ɗaya. To kai ya za ka yi? Sai ya ce ai watan mai 29 ne. Duk irin waɗannan akwai abubuwa da yawa irin waɗannan. Wato ba kasafai malamai suke so su fito da shi ba haka saboda yara matasa. A'a, amma akan yi magana cikin masu hankali daidai gwargwado, a lallashe ka dan ka ji an yi wa Annabi. Ya aka yi da Sayyidina Ali da Fadima ta taba shi, zuwa ya kwanta a ƙasa, Annabi yana cewa Abu Turab, Abu Turab, Abu Turab. Ba za ya kama shi daga shi. Ai abin da ya sa akwai wani Wani aboki ne babba ne, kuma babba ne, babba ne, kuma sarki ne. Eh? Kina ganin yadda mutane duk ana mutum dubu nawa suna jira na a waje, na miki magana kina maimun da magana. Ta ce ranka ya daɗe, ai mutanen da suke jiran ka ba su san ka yadda na san ka ba. In suka san ka yadda na san ka, kana fita gudu za su yi. Ina ruwan tumbur? Ai yadda na san ka ba su san ka ba, ko kuwa da riguna suka ganka manya ni ko. To da Allah yan uwa a yi haƙuri. Su waɗannan mata na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zaɓa Allah da manzon Allah, sai Allah yi musu wani tukuici. Sai ce to Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, la yahillu laka, daga wannan ban yadda ka sake aure ba. Komai kyan mace in ka ganta ban yadda ka ƙara akan waɗannan ba. Su kuma yaya sai barka. To wannan shine Allah ta wazkurnu ko Allah na Au, can nake ma gaja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Don Allah malam
بسم الله الرحمن
mai ɗakin sa karama ta rasu. Eh, ta rasu a wani gari can. To Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rangwame. Malam ya ududu ku bashi guri ya zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara matsira da malam mai ɗakin ta rasu. Ta rasu a can Adamawa, ta je ganin gida. Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Shi yasa jiya bai samu ya zo ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا
خبيرا. وذكرنا الله إن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bari yi baya aya ta kusa da wannan. Wa qarna fi buyutikunna. Allah ya gaya wa matan Annabi ku zauna a ɗakunan ku, la tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku dinga fita buguzun buguzun irin fitar jahilan farko, yadda wanda aka yi daga Annabi Isa alaihi salam zuwa Annabi Muhammadu. Kun san babu wani annabi daga Annabi Isa alaihi salam zuwa manzo Allah shekara wajen 500 ne. Duk wanda aka haifa a wannan lokacin bai ga Annabi Isa ba, manzo Allah kuma bai zo ba, suna cikin ahalul fatara. In Allah ya so ya yi musu azaba, in ya so ya yi musu rahama. Masu neman taɓa iyayen Annabi, a'a, annabin suke nema, ba da iyayen suke ba, shi suke buƙata su ci wa mutunci. Ko kai yanzu ba za a ce ubanka na wuta ba, ba Allah ba zai ajiye Annabi a ƙazamin waje ba. Ina Amina, Sayyidina Abdullahi, ba za Allah ya ajiye Annabi a nan gurin khatamun nabiyina. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Wane mutum, wane mutum! Shafa'ati li ahli al-kaba'iri man kazzaba lam yanalha, ba zai yiwu ba. Ku yi hattara sauran mata na duniya. Wa aqimna salata wa atina zakka, ku ba da sallah, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Wa dina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad. In ban da girman manzo Allah, Allah ce ku bi ni ku bi shi. Ka girma ya kai wannan soyayya ta Allah da manzon Allah sai ido. Ka sallama, ka rabauta, ka shiga da na tunani, ka yi da na sani. Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa, Allah yana nufin ne tafi muku da kazanta ahlal baiti, ya ku ahlal baiti, ya tsarkake ku tsarkakewa. Umma Salama, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah ya shimfiɗa mayafi, sai ce kira min Fadima. Sai ta zo ta zauna, kirawa Ali radiyallahu anhu, Ya zauna, kilawa Hassan da Husaini suka zauna. Manzo Allah ya daga mayafin ya ce, Allah, wannan su ne ahli baiti, Allah ka tsarkake su daga dukkanin wata dauda da kazanta, ka tsarkake su daga azabar wuta. Allah ya ce nayi. Su ne ahlul baiti, Fadima, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Tana daga baya ta ce, ya Rasulullahi, ni ma ina ciki, ni ma a sa ni. Yace kina cikin alkhairi da albarka. To waɗannan bayin Allah, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yau suna nan. Kar ka yi mamaki kaga jikan Annabi baki a kasuwar Kurmi ko a Sokoto ko a Niger ko a Borno ko a Wukari ko a Yaman ko a Syria ko a ina ma, in dai mumini ne, ai nasaba ce, nasaba ce daga nan nan nan. Bari ma dan misali kaɗan na gida wanda za ka gane, ba wani mai daɗewa ba ne. Duk yanzu da za ce ga wani Habibu Bayero, wa za ka kawo a ranka? Bayero ɗanwa? Eh, ɗan Ado Bayero ko ɗan Abdullahi Bayero. Saboda me? Saboda sunan ɗan tata, ɗan tata. Mai misali da Kano kawai, ɗan tata sai a ce wannan jikan Alasan ne, ko jikan Alhaji Sunusi ne, ko jikan Mariya ne, ko ɗan Mariya ne, ko ɗan wane ne, sai a kawo wannan. To ni da kai 'ya'yan Annabi Adamu ne. Shin Annabi Adamu baka fata ya haifa? ‘Ya'yansa baƙaƙe ne? ‘Ya'yan sai da Hawa baƙaƙe ne? Haife haife, haife haife. Inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. Fari da baki ba wanda ya sa gurin Allah sai mai tsoron Allah. Dukkanin mu yayan Annabi Adamu ne. Yanzu na da tsagi a nan ɗan uku uku, wani ba gobiri ne, wani ba barbare. Shin Annabi Adamu ba barbare ne ko ba gobiri ne? Amma ni ɗansa ne kuma ubana ne. In kuka ce baba, to neman mun uba. Dole mu yadda mu ƴaƴan Annabi Adamu ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna shani aka huwal me, manzo Allah ba shi da yankakken baya. Jikokinsa suna nan har yau. Wanda ya san su ya san su, wanda bai san su ba bai san su ba. Ina yi wa kana cikin jikokin a cikin zuriya, kila ma baka sani ba, amma akwai ta baiwa da Allah ya maka, kai zaka dinga tunanin wani abu, wani abu, wani abu, amma baka san kai waye ba. Amma ran da Allah ya san ka sani, zaka sani. Yanzu anan a tsaye, kar ka yi mamaki, akwai ma'aikacin gwamnati mai sa uniform amma a farin kaya yake. Kar ka yi mamaki ma yana nan a zaune, baka san shi ba, amma wanda ya san shi, sun taɓa haɗuwa ko ya taɓa zuwa wajensa ko abokinsa ne, yana kallonsa ya san wannan waye, amma kai baka san shi ba. To sanin na Allah sai na Allah. Wanda yake kawowa Annabi sallallahu alaihi wasallam jikokinsa suna nan ila yawmil qiyamati. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To sai Allah ya gaya wa matan Annabi, to ina matar malam, ina matar halifa, ina matar shehi, ina matar gwani? Akwai ana ba da karatu a gidanku? Mijinki na ba da karatun Ƙur'ani, yana ba da ilimi? To ga matan Annabi ana tuna musu, ke ma ana tuna miki yanzu. Mai yace? Wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wa hikima. Ku matan Annabi, ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku ne daga ayoyin Alƙur'ani. Annabi na tare da matarsa, Jibrilu alaihi salamu zai zo ya kawo masa wahayi. Irin su a da Aisha, irin a da Khadija radiyallahu ta'ala anhu. A sai da Khadija wata ran tana zaune da manzo Allah, yace Khadija, Ga mala'ika Jibril ya ce Allah yana gaishe ki. Ta ce wa minhu salam. Allah yana gaida Khadija, yana mata albishir da wani gida a gidan aljanna ba hayaniya. Wani gida ne ina idan sama la ainun ra'at wala udhunin sami'at wala hadara ala qalbi bashar. Wata rana kuma sai da Aisha tana zaune ta ga annabi yana magana da wani akan farin doki. Sai da suka gama sai ya shigo wajenta, ta ce Rasulullahi, na ganka da wani kaman wani. Sai ce ai mala'ika Jibril ne muke magana da shi. Ta ce a yace kin gan shi? Ta ce kwai ba na gan shi. Ce ai Jibril ne. To ba ma ita ba, hadisin annabi fa asana da rukubatayhi ila rukubatayhi wa za kafaihi mai wa qala ya Muhammadu akhbirni an al-islami. Da Jibril ya zo wajen manzo Allah suka ce ah, mun yi mamaki, ba ƙura a jikinsa, ba alamar ɗan ƙauye ba, yana cewa ya Muhammadu. A Madina mutum ya zo ya ce ya Muhammadu, maimakon ya ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, akhbirni al-islam. Kuma mamaki ina tambayar annabi kuma yana cewa kai gaskiya. Sai da ya tafi annabi ya ce Umar, a tadari mana sai ka san mai tambayar nan kuwa? Ya ce Allah da manzon ne suka ce Jibril ne ya zo ya koya muku addini. Ta wannan ma mu kenan ai muna da daraja gurin Allah. Kuntum khaira ummatin, mu kadai ne muke da matsayin da tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A wannan watan inna anzalnahu fi lailatul qadari, mala'ika Jibril zai sauka a wannan wata a daren lailatul qadari saboda isar annabi Muhammadu da isar al'ummar annabi. Ba za Allah babin wasa bane jama'a. Allah ya ba mu albarkacinsa. Ba za Allah babin wasa bane. Al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama ba bar wasa bace. Ku tuna ayoyin Allah da hikima. Inna Allah kana latifan khabira. Allah tabaraka wa ta'ala mai tattausan jin kai ne, ya ina sanar da maslahar bayinsa, masani ne da abin da ya shata wa al'ummarsa aikin duniya da lahira. In sun yi kaza Allah zai yi kaza, in sun bar kaza Allah zai bar kaza. To matan annabi sallallahu alaihi wasallama yan gata, Ummu Salma an ce akwai asai da Aisha, aka ce a group suka yi matan. Ya Rasulullahi, Allah yana tafaɗar maza a Ƙur'ani, maza suna da kaza, maza suna da kaza, maza suna da kaza. Ya Rasulullahi, mu mata ba mu da shi. Me aka ce? Sai aka Allah ya bada amsa. Me yace?
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا
azima. To ina mai dogon cirbi da rawani da kasumba, ina mai cewa shi ahlus sunna ne dagaggen wando. Ta dagaggen wando da dogon carbi, kai sufi ne, kai mai dagaggen wando ne ahlus sunna, ka shiga wannan gurin ka yi rijista a nan.
Domin za a jefa lokacin da za a jefa ƙuri'a. Ka yi rijista? In kana cikin waɗannan, rijista ta yi kyau. In ba ka ciki, to maza maza, kana so ba ka so, ka tsaya ka shiga cikin waɗannan. In ku ba ka ciki, ka zo duniya a banza, za ka tafi a wofi. Innal muslimina, inna, sai da Allah ya ce inna, innal muslimina, dahir tabbas, haƙiƙa mu waɗanda suka miƙa wuya addinin musulunci, wato musulmi daban, innal muslimina, musulmi, akwai musulmin da baya sallah fa sai ya ga dama, to shi ba mumini ba ne. Sai ka haɗa waɗannan gaba ɗaya sannan za ka tsaya. Shi kuma gabanka yana faɗuwa, ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Kaga mutane suna wa'azi, kai ka ce Allah shawara yake da su, su kai wanda suke so wuta, wanda suke ƙi wuta, wanda suke so su kai shi aljanna. Shi ya nuna shi bawan Allah ne, kai ba bawan Allah ba ne. Ya huɗu ba ya ɓata kai, ya gyara kansa. Balle ma yanzu da siyasa ta zo, mutane suna hawa mambari suna ɗaukar ayar ƙur'ani don ba sa ƙaunar wani ɗan siyasa su caɓa masa baƙar magana, suna ƙaunar wani ɗan siyasa su gaya masa farar magana a mambarin huɗubar juma'a. An ci baya, an ci baya. Kai musu addu'a ta alkhairi. Innal muslimina, haƙiƙa wanda suka sallama wa Allah, wal mu'minina, wannan musulmai ne maza, wal muslimati, da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati, da waɗanda suka miƙa wuya cikin lamarin Allah, suka sallama wa Allah, maza su ne muminai maza da mata, sun yarda da ayoyin Allah da abin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammadu. Walƙanitina walƙanitati, da masu biyayyar Allah wajen ibada, kuma sun dawwama suna ibadar, ba yau su yi ba gobe su noƙe, a'a. Wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya cikin imani. Imaninka sai a tambayi zuciyarka. Annabi ya ce akwai wata tsoka a cikin jiki, in ta yi kyau jiki ya yi kyau, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Ala ice wahiyar kalbu. Wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiyar imani da baki da zuci da ayyuka. Don yanzu ka soke alƙur'ani, ka haddace alƙur'ani, a'a, ba karatun za a duba ba, ya aikinka ya yi kama da na ƙur'ani. An tambayi a sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yaya halin Annabi? Ta ce halinsa alƙur'ani. To, wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu sunkui da kai saboda girman Allah, suna ƙasƙantar da kansu, ba sa Na Wasabirina ko wasabirina, da masu haƙuri, da masu haƙuri.
الصابرين. الصابرين. الصابرين والصابرين.
Ai ban gama da wancan ba. Wasadiqina wasadiqati ko, da masu gaskiya cikin imani, sun yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da masu haƙuri wajen bin Allah, kuma su yi haƙuri wajen daure sha'awa. Ana azumi, kana ɗaki, ga ruwan sanyi, ga lemo, ga kunu, ga komai, ba kowa. Allah ya ce kar kai ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, eh, in lam takun tarahu mai fa innahu yaraka. Kai haƙuri, ka zama mai haƙuri wajen biyayyar Allah. Ta babban magana. Walkhashi ko walkhashi walkhashi ina wal
Shine.
Walkhashi ina walkhashi'ati, da waɗanda suke jin tsoron Allah, suke ƙanƙantar da kai maza, da masu ƙanƙantar da kai mata. Ka dinga yin ibada kana ganin to ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, zuciyar gaban ka yana faɗuwa, ƙirjin ka na faɗuwa, gaban ka na faɗuwa, na dai yi, ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, to ba ni da kirki ai, To amma kuma ai tunda annabi ya ce ai ni dai ina fata Allah ya karɓa. Kana wa Allah sun kui da kai, kana wa Allah ladabi, ba ka dinga fankama ba. Ai kullum haka muke yi, kai ne sai lokaci da kake yi, ai muna kowa unguwan nan ya san yadda muke. A'a, ya hankali. Wal mutasaddiqina ko wal mutasaddiqati, da waɗanda suke wato sadaka ga talakawa, suna fidda zakka, mutane guda takwas ɗin nan, da kuma zakka ta ɗan lokaci lokaci kana yi don Allah, saboda ranar kiyama sadakan nan ta yi maka inuwa ranar alkiyama, ran da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Wasa'imina, da masu azumin Ramadanu, da masu yin azumi na taɗawu'i, masu yin azumin Litinin da Alhamis, ko kwana 3 a kowane wata, ko irin azumin Ashura, ko azumi ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba, maza da mata. Wal hafizina furujahum wal hafizati, da wanda ya kiyaye tsiraicinsa namiji, da wanda ta kiyaye tsiraicinta mace, abin da Allah ya haramta baka yi ba. To wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, da masu ambatan Allah da yawa maza, da masu ambatan Allah da yawa mata. La ilaha illallah ɗaya tana rusa ma zunubi ko ya kai 4,000 manya. Kalmar la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, Allah ina so ka bani wani abu wanda zan dinga yi. Allah ya ce, Musa ka ce la ilaha illallah. Ya ce, ya Ubangiji, duk bayinka suna ce la ilaha illallah. Allah ya ce, Musa ka ce la ilaha illallah. Ya ce, Ubangiji ina so ka bani wani abu nawa ne na kai na official nawa. Allah ya ce, Musa ka ce la ilaha illallah. Da sama da ƙasa a ɗora ta a sikeli, a kawo la ilaha illallah ɗaya ɗora, sai ta rinjayi duk sama da ƙasa. To wa zakirin la kasiran wa zakirati, ambaci Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na san mutumin naka zai ce ina cikin karatu sai da ya kawo bidi'a. Ina jin ka, ina jin ka. Eh to ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Eh ayi haƙuri, Allah ya kashe mu da ita. Eh kai ma Allah ya gane da kai. A ƙara shi mai la ilaha illallah, la ilaha. Ina kallon ka fa, ina kallon ka fa. To yawwa yayi, yayi, ku ƙyale shi yayi. Eh shi ma yayi. Eh yana cikin karatu ya kawo bidi'a kuma kaji. To an go ai haƙuri, alba da haƙuri. Wa zakirin Allah kasiran, da masu ambatan Allah da yawa. Wa zakirati, da masu ambatan Allah da yawa mata. Menene tukuicin innal muslimina? Musulmi maza da musulmi mata, da mumine maza da mumine mata, da masu bin Allah maza da masu bin Allah mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu haƙuri wajen bin Allah maza da masu haƙuri wajen bin Allah mata, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, da masu kiyaye tsirecinsu maza da masu kiyaye tsirecinsu mata, da masu faɗin kalmar la ilaha illallah. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya sa mu a cikinsu. Allah ya yi musu tanadin gafara da arziki babba. Allah ya sa mu a ciki. To wannan da aka lissafa kuma can baya, ba don karatun muke ba, muna so mu ƙara ci gaba, da sai in ce maku wa ibadur rahman, shi ma ka gane a nan ba da gaggen wando ko dogon carbi da rawani ba. Ibadur rahman, ko mu dawo suratul mu'minina, qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una wallazina wallazina wal, ba magana dagaggen wando ko carbi ko wani sun kui da kai. Wani bawan Allah ya ga wani a masallaci yana ya yi sujada ina kuka, sai ya ce kai kai kai, a gida ya kamata kai wannan, ka zo cikin mutane kana kuka. Yanzu da yawa irin wanda ake gayyata gidajen manyan mutane suna sallah a ɗin nan, har kawai ana sallah sai ji mutum yana kuka saboda ya ga wannan rabar ko distinguish yana bayansa, ko an yi wani babban bako akwai maiko.
Sai kuma ya fara innal ladzina amanu. A'a, kai ku je ku tambayi matarsa, yana kuka a gida haka kawai dan ganin distinguish yana bayan ka, wani babban mutum yana bayan ka, kawai sai ka kama kuka. Wai kawai a ce ai wannan ma wallahi je yayi kuka Alhaji, wallahi wallahi wannan malamin ai a ƙara masa dan abin da ake bashi, yayi kuka. Kai kai kuka in ba dan Allah ba ne. Eh, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Allah ka sa mu cikin waɗannan bayi naka da matan annabi suka jawo muka shiga cikin su, Allah ya sa mu a cikin su. Ga wata aya, matan annabi musamman a sai da Aisha ta ce da annabi zai ɓoye wani abu a Alƙur'ani da ya ɓoye wannan. Manzala ne ɗaura aure, akwai mata Zainab radiyallahu ta'ala anha, tana dangantaka da manzo Allah, ya so ta, Allah ya sani. Sai kuma ga Zaidu yana son ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ba Zaidu ita, shi kuma Zaidu bararren bawa manzo Allah ne, ya annabi ya yanta shi ɗa ne. Ita kuma tana ganin nasabarta da danginta ta auri kamar wannan, duk da ga yadda yake a gurin manzon Allah, tana ganin ta ci baya. Ka san mata suna son su dan jiji da kai da dan alfahari. To kuma Allah yana son ya ɓata wani abu a jahiliya. Shi Zaidu annabi na cewa ɗansa ne, Zaidu annabi na cewa ɗansa ne. Ina fatan mutane sun gane, ina cewa ɗansa ne, Zaidu ɗana ne. To ana so a ɓata wannan abin irin na da. Ɗanka da ka haifa na cikinka shine ɗanka, ɗanka da ka haifa na cikinka shine ɗanka. Ɗan da yake ce maka baba ba ɗanka ba ne. To ana so a ɓata wannan, kowa ka kira shi da sunan mahaifinsa. Idan akwai laƙabi ka kira shi da sunan laƙabi, ba laifi ba ne. Amma uba uba ne, ɗa ɗa ne, kai mahaifinka mahaifinka ne. To tun da annabi na cewa ɗansa ne, to ya haramta annabi ya auri matar wannan da yake cewa ɗansa. To ana so a ɓata wannan abin, ya zamana kana iya auren matar yaranka, matar wanda yake ce maka baba baba baba, kai masa aure, ina tare da matarsa ta gagare shi ya rabu da ita, kana son ta sai ka aura, ko ya zo ya ci gaba da ya maka yaro, ko kuma in ya fushi ya tafi wani wuri, ba laifi ba ne. Kai kuma ka saki matarka kana ubangidansa, aka baka haƙuri baka huce ba, ya kewaya ya aure ta. Kai ma kace ya kewaya ya aure ta, yi gobe in ya zo ba sai dai ke masa kai wai me yasa kake latti ne kullum? Wai na so ya rama ya yi amarya ko baka ce me yasa ya yi amarya ba, sai ka faɗa wai ya yi latti. To duk irin waɗannan Allah yana son ya ɓata irin waɗannan abubuwan, ba haramun ba ne. Ɗan ɗan uwanka idan ya saki mace, ba ɗanka na cikinka ba, sai ka aura kana so, shi ma sai aura. Ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya ka saki mace sai aura. Malaminka mai koya maka karatu, a kana shiga ana baka ɗan dago-dago, Allah ya maka arziki ya saki mace, aka ba shi haƙuri ya ƙi, sai ka aure ta, ko ba kuma ta koya maka karatu, sai dai kuma sai ka canza makaranta. A dole ka canza makaranta. To duk irin waɗannan akwai abubuwa wanda ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. To wannan ana so a ɓata irin wannan abin. To bari mu bi shi, na yi maka ɗan kanun labarai saboda ka gane inda karatun ya fuskanta.
Wa ma kana lil mu'minin ko?
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة، أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا
mubina. Wa ma kana lil mu'minin, ba shi wa ga mumini, wala mu'minatin, ko mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa, kun ga ba ce annabi shi kadai ba, idan Allah da manzansa suka hukunta abu, an yakuna lahumul khiyaratu, a ce suna da wani zaɓi. A'a, kawai Allah ya ce kaza, ka sallama. Wa man yasi Allah wa rasul, wanda ya saba wa Allah da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, ya bata bata mabayyani. To mu ci gaba.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Ula to wannan abu ne kayan manya. Wani ta ko yayin da kace lallazi an amallahu alaihi, wanda Allah ya wa ni'ima, wa an amta alaihi, kai Allah ya masa ni'ima shine Zaidu, wa an amta alaihi, kai kuma kai masa ni'ima ka yanta shi. Magana yake akan Zaidu dan Haritha. Ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ni fa matan nan tawa ba zan iya zama da ita ba, kuma ko ta fi ƙarfi na dai ba abin nan ba. Annabi ya ce, a'a, amsik alayka zawjika, riƙe matarka ka ji tsoron Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ya ce na gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi Allah ya ce wata kufifi ne suka mallahu bidihi, Muhammadu ka ɓoye wani abu a ranka, amma ni Allah na bayyana maka. Shine Aisha take cewa da annabi zai ɓoye wani abu na saƙon Allah da ya ɓoye wannan, amma ya bayyana shi. Allah ya ga akwai wato hikima ce Allah yake so ya yi, kuma ya nuna ba a yi ba a taɓa irin wannan abin ba da za a yi mar. Gashi matar yaransa ce da yake cewa ɗansa, gashi an ya sake ta, gashi ta gama idda. Allah ya ce ni na fi cancanta ka ji tsorona, ina ruwanka da maganar mutane. Falan ma qada Zaid min hawa tsarin, da Zaid ya gama da ita ya sake ta, zawwajnaka, Allah ya ce ni na ɗaura maka auren daga sama. Mala'ika Jibrilu ne ɗan aiken. Ta ba sadaki ba shaidu aka Allah ya ɗaura masa auren. To annabi bawan Allah. Aisha ta ce duk abin da kake so Allah ya ɗaure maka gindi Muhammad, komai kake so sai ya ɗaure maka gindi. Duk abin da kake so Allah ya son ka. To Allah ya ce na ɗaura maka auren. Shine Zainab take cewa idan ana magana cikin mata takan ce da kakana da kakan annabi tare suke, kakanninmu ɗaya. Kuma dukkan ku nan an aure ku da shaidu da sadaki, an je nema, ni ku daga sama aka ɗauran auren. To sai wannan karatu da daɗi yake.
Allahu akbar. Allah ya ce zawajnaka, sai na aura maka ita. Likaila me? Na alal mugi likaila mu'minin harajin, dan kada ya zama akwai wani laifi fi azwaji adiyaihim, wajen wanda suke kiran ƴaƴansu cewa kana kiran mutum ɗana yana baba. Daga nan an ɓata. Duk wanda kake so ya saki mace ɗan ba wanda ba ɗanka ba ne na tsatsanka, ka aura. Idza qaru minhunna wadaran, in sun gama idda. Wa kana amrullahi mafa'ula, wannan al'amari ne na Ubangiji, ya riga ya zartar. Na'am.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا
maqdura. Ma kana ala nabi min kharajin, babu laifi ga Annabi Muhammad fi ma farallahu lahu, cikin abin da Allah ya harata wa Annabi. Sunnatullahi fil ladzina khalu min qabl. Allah, annabawa da yawa sun yi aure, matan Annabi Sulaiman 100 an ce masu baka. Wataran kuma ya ce duk sai ya kewaya su, sai sun yi ciki, sai sun haifi ɗa, sai ɗan ya tafi yaƙi don Allah. Ɗaya ce kawai ta yi bari. Kowa ga su nan. A to ba sai ka jira maka yi azumi aljanna aura maka mata 70,000. Yanzu kai ba don Allah ne ya hore maka aljanna ba, ko yara 'yan makaranta kaga sun taso daga aji 5 ko aji 6 sun yi kan titin, aka ce duk matan ke don ai ka gama da aiki. Wani aiki sai lahira, wani jin daɗi sai gidan aljanna. Allah ka datar da mu dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunnatullahi fil ladzina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Al'amarin Allah idan ya hukunta shi, la tabdila li kalimatillah. Na'am.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Alladhina yuballighuna risalatillahi, waɗannan da suke isar da saƙon Allah. Allahu akbar. Ka isar da saƙon Allah, kar ka ji tsoro. Wa yakhshawna, suna jin tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Wa kafa billahi hasiba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya isa mai hisabi ayyukan bayi. Duk abin da muka yi, Allah tabaraka wa ta'ala zai mana hisabi, yana kallon mu, zai mana hisabi bisa ga ayyukanmu. In mun yi aiki na gari zai mana, idan mun saba zai mana. Wa ma mun utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi. Allah ka kiyaye mana gaba, Allah ka tabbatar da mu cikin aiki na gari. Na'am.
ما كان محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء
alima. Ana son a bata wancan, a bata wa Yahudawa da munafikai. Suka ce, a kun gani, kun ga Muhammad ya auri mata ɗansa ba, ya auri mata ɗansa. Sai Allah ya ce ƙarya kuke. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum, bawa na ba uban ɗaya ne daga cikin ku ba, walakin rasulullahi, manzan Allah ne ni na aiko shi, wa khataman nabi, kuma cikamakin annabawa, daga shi ba wani annabi. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkanin abin da bayi suke aikatawa safiya da marici. Allah zai saka wa kowa bisa ga abin da ya bai, ko ka ɓoye abu a ranka ko ka bayyana, Allah ya sani. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukuratan wa asila. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Ku tai waɗannan ayoyi ina da buƙatar su wajen yi wa mutane bayani akan zikiri gobe in Allah ya kai mu lafiya, da kuma subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, ya tafi masallaci da asuba, ya bar matarsa tana zaune a masallacinta, ya je ya dawo bayan ya yi sallah walaha, ya ce har yanzu kina nan? Ta ce ina nan ya Rasulullah, tun da ka tafi ka bani. Ya ce na faɗi wani abu bayan na barki guda ɗaya, in za a auna ya ninka abin da kika yi fiye da nawa nawa nawa. To zan gaya ma goban Allah ke mu. Allah gafarta mana. Ina da baki guda biyu, Halifa Alfindiki na yi tsammanin ma baya nan, yana Saudi Arabia. Ga dan uwa Malam ya Udodo, shi ma ya kawo mana ziyara, kuma muna roƙon addu'a da sa albarkacinsu ko da minti biyu su yi mana addu'a, mai wa juna addu'a, a miƙa musu nan. Allah ya mana gafara, Allah ya sada mu da rahama. Allah waɗanda kake wa gafara cikin waɗannan darare, Allah ya sa muna cikinsu. Allah ka yafe mana. Malam ya Udodo ya mana ɗan jawabi, kuma ma Halifa Alfindiki sai mana addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد عين الرحمة الربانية والياقوتة والتاج في مركز النبوة والمعاني صلى الله تعالى عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من إذا وعد وفى يا غفور يا ودود يا ذا العرش العظيم سبحان ربك على وبحمده يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان من جعل الليل والنهار خلفة من أراد أن يذكر أو أراد شكورا. يا ربي لبث والدنيا والناس قدرت وكنت أشكو إلى مولاي ما أجد وقلت يا عبدي فكر نائبة ومن عليه كشف الدر عتبت يا خالق الخلق يا من لا شريك له يا وتر يا حي يا قيوم يا صمد أشكو إليك أمورا أنت تعلمها ما لي على حملها سفر ولا جلد وقد مددت يدي بالجر مرتهلا إليك يا الممد إليه يد ولا تردنا يا رب خائبة ولا تردنها يا رب خائبة ولا تردنها يا رب خائبة وبارك بك لكل من malam Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kula da ƴaƴansa, ya kula da bayansa, Allah ya cikan magabatansa, Allah ya cikan magabatansa. Sallolin da ke akan wannan barka iyayensa, Allah ya saka masa alkhairi, gafarta musu ƴaƴansa, Allah ya musu albarka, Allah ya shirya musu su saboda annabi, Allah ya faranta mana masoyan malam da inda muke, Allah ka faranta mana, Allah ya zama gatan, Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya cikan ma inda yake so a yi addu'a. Sirran wa alaniyata suke taimaka masa, sirran wa alaniyata suke mai kyakkyawan zato, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya saka masa alkhairi. Matan gidan Allah ya musu albarka, ƴaƴan gidan Allah ya musu albarka, makiyansa ko da sarari Allah ya masa maganin su saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tushe dukkan barakar gidan malam, abin da ya dame shi Allah ka yi masa magani. Duk wanda yake nan a lokacin wannan dare, a lokacin wannan lokaci, Allah ka biya buƙatar. Subhanallah baqiya ta saliya ta goma a lokacin wannan dare, Allah ya cika masa ma'auninsa, Allah ya sa ya gama duniya lafiya, Allah ya kula da matan da 'ya'ya saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Baqiya ta saliya ta goma, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu, Allah ya taimaki arewa khasatan, Allah ya taimaki Najeriya amata da abin da mu Allah ka zama gatan mu ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ya dace da mu.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو عين الذات المنقوطة والحروف المبسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. ربي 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 تداركنا برحمتك ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بك نستنصر على أعدائنا وأشفنا من كل داء فينا، وآفنا يا رب واحمينا، ويسر الكسب من الحلال، ونجنا من ذلة السؤال، وطهر القلب من الأغيار، وصفه من درر الأقدار، وافتح علينا وأنت خير الفاتحين.
Amin.
Allah ya amsa da abin da aka roƙa, Allah ya amsa. Za mu tafi, malam ya ba da saƙo mun ma'aiki, kuma duk an kai addu'o'i an yi, Allah ya biya, Allah ya ƙara malam lafiya. Wanda bai je ba Allah ya kai shi, wanda ya je Allah ya maimaita mana albarkar Nabi rahmati. Wannan makaranta Allah ya ƙara alkhairi da albarka a cikinta. Duk abin da ake nema na alkhairi Allah ka jawo, abin ki Allah ka ije. Wannan dare mai albarka wanda muna kyautata yana daga cikin dararen da Annabi ya ce a nemi Lailatul Qadr a ciki, yau daren 23, to abubuwan da ake ta ga kuma daren Juma'a da a rana, wato Ubangiji yana shela wa mai neman kaza in bashi, mai neman kaza in bashi. To amma da aka ce dan Alhamis ta yi, ba sai daren yayi ba, tun waɗuwar rana, tun magariba Allah yake wannan shela kowace Alhamis kuma. To gashi yanzu ko muna cikin ta kusan ƙarshen Ramadan, muna kuma dare mai albarka. Ubangiji Allah ka amsa addu'o'in mu, Allah ka amsa addu'o'in mu. Malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kula da gura, Allah ya kula da al'amura. Masu cewa ya musu addu'a, Allah ya biya bukatun su dan albarkar Rasulullahi. Mata baki da aka ce mai ɗakin ta tara su, Allah ya ji kanta, Allah ya jaddada rahama gare ta. Qul huwallahu uku. Allah ka dafa mana yadda Allah yake wa rahama, yake wa gafara, yake yanta daga azabar wuta. Allah ka mana, Allah ka yanta iyayenmu da kakanninmu da masoyanmu da albarkar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Malam Allah ya ƙara haske ƙirji, Allah ya taimaka irin wannan lu'lu'an bayanai da ake mana, Allah ka amfane mu da su duniyar mu da lahirar mu dan albarkar Nabi rahmati. Salati 10 ga Annabi.
Akwai abokan makaranta da yawa suna aikowa a yi musu addu'a.
Na'am. Na'am.
Wasu iyaye ne, Allah ya ji kansu. Waɗansu buƙata ce, Allah ya biya. Waɗansu marasa lafiya ne, Allah ya ba su lafiya. Wannan makaranta ma tana da buƙata, Allah ya ba mu inda zan gina makaranta ta don albarka Annabi Muhammadu. Makarantun mahaifana, Allah ka raya su rayuwa mai albarka. Allah, abin da ake karantawa a makarantun mahaifana, Allah ke musu ladan, Allah ke musu ladan, Allah ke musu ladan. Allah ya gafarta musu da iyayensu gaba ɗaya da dukkanin zuri'arsu gaba ɗaya. Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu, Allah ya haskaka musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu, Allah ya faranta musu, Allah ya faranta musu, Allah ya faranta musu don albarka Annabi Muhammadu. Muna roƙon Fatiha akan wannan makaranta, Allah ka biya mana buƙata. Malam Harshe Halifa Alfadiki zai cika da addu'a makaranta wannan Fatihar, Allah ya biya mana buƙata. Abokan namu da suke roƙon addu'a, Allah ya biya musu buƙata. Wanda suke aiko mana, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya faranta musu. Gobe ita ce Juma'a kusan ta ƙarshe ko a cikin Ramadana. Muna da musamman addu'a da za mu yi gobe in Allah ya kai mu lafiya, saboda ba za mu samu ta Juma'a ba kuma sai bayan sallah. Ai, Allah mai iko. Kowa ya sa bukatarsa a cikin zuciya ya zo da ita. In ma baka zo ba, kana daga inda kake za a yi maka. In Allah ya kawo ka kuma, muna buƙatar haka. Za mu yi addu'a gobe ta musamman kafin ranar Laraba ko Alhamis mai sallama. Kun yi min dabara, kun kama fasfo ɗina kun riƙe don in zauna in yi karatu. Da wanda ya riƙe, da wanda ya ce a riƙe, da wanda ya riƙe, na yafe musu. Allah ya saka musu da alheri. Ai dai na amfani al'umma. To Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana albarka. Wanda suka aiko kuma mu tafi umara tare da su, ban samu tafiya tare da su ba, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi, a cika mana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا يا رب من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. نسأل الله السلامة والعافية في ديننا وديننا وصلاحات ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر
Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. البام الخير. مالا البادي حقي، البادي حقي. Abin ba.